Mutane suna da ƙarfin da za ma su iya biyan harajin? Shine abu na farko da ya kamata ka duba, saboda ai ba itace kake shugabanci ba, ba kuma gidaje kake shugabanci ba, mutane kake shugabanci. To su mutanen nan da zaka samu haraji, suna iya biyan harajin? Yanzu in ka ɗauki yanzu kamar ni yanzu inda na fito, mutane na an talauta su, an tsiyata su, ba su da komi kusan yanzu duk wani gari. Tun ina majalisa na faɗi, aka ce lokacin nan siyasa ce nake yi, na ce Zamfara ba hannun gwamnati take ba fa. Yawa, ba hannun gwamnati jihar Zamfara take ba. Akwai waɗanda suke ɗora ma mutane haraji kuma suna biya, kuma harajin nan ba irin wannan ba ne na 7.5 ko 5%, a'a, haraji ake ɗora musu na kuɗaɗe masu yawa, kuma har yanzu ana na ana yi, amma babu wanda yake magana, ba wanda ya damu. Kai ka rantse da Allah, mutanen nan ba su da wakilai a majalisa ta jiha, ba su da gwamna, ba su da wakilai a majalisar tarayya, ba su da sanatoci, babu wanda ya damu da wani hali suke ciki. In ka je ka bincika za ka ji wannan. To yanzu bayan wannan abubuwa, kaga ni yanzu inda na fito, abubuwa kusan guda uku mutane na suke takama da su. Kaga mutane na suna takama da noma, kaga mutane na suna takama da kiwo, kaga mutane na suna takama da kasuwanci. Wannan shine abin da ya zaunar da mu lafiya. So za ka samu mutane babu ruwansu da mai gwamna yake yi ko mai shugaban ƙasa yake yi, mai ɗan majalisa yake yi, an canye kuɗin ko ba a canye ba, abin da ya dame su. To wannan abubuwa da ake yi, tun ina majalisa na akwai lokacin da na kira wannan abin na ce noma and kiwo haram ne. Na ba shi wannan suna tun ina majalisa, na faɗa noma and kiwo haram. So a tsaya a duba wannan matsala, domin idan ba a duba ba sai ta ci gidan kowa. Yanzu yau jihar Zamfara misali inda na fito, yanzu noma ya buwaya, kiwo ya buwaya, an rufe kasuwanni gaba ɗaya saboda gudun tsaro. To ka gaya man yanzu average mutumin Zamfara ko Bahaushe ɗan arewa, idan ka hana shi waɗanda abubuwan guda uku, me kake so ya a duniya? Ba abin da zai maka. To yanzu bayan wannan ka zo ka kawo kuma wani haraji, ka ce zai biya haraji iri kaza da kaza da kaza da kaza, ina zai samu kuɗin yayi? Me zai yi? To ya kamata mu tsaya mu duba mu gani, gwamnati sai ta tsaya ta dubi wannan abu ta gani, shin waɗannan mutane nake so ni in samar a cikin wannan nahiya lokacin da zan mulki? In ka ce za ka matsa ma mutanen nan, to ka san fa abin da za su zuwa su zama.